Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Amma shugaban ƙasar Ukraine, ko ma wata irin ƙwaya ce yake sha, ƙwaya ce qualité mai kyau, ya hito wai yana cewa zai ba Larabawa tsaro, amma shi kan shi ba shi da tsaro. Matan shugaban ƙasar Amurka ta tahi ta shugabanci Conseil de Sécurité, zama na shawaran tsaro da ake yi don a kare yara mata musamman, a lokacin da mijinta ya je ya kashe yara mata fiye da 160 a Iran, da sauran labarai na abubuwan da suke faruwa a yaƙin nan na Iran da maƙiyan addinin Musulunci. Wani darasi da ƙasar Iran ta ba duka duniya, wanda kuma yanzu manyan ƙasashe ma ne suke so a zamna a sasanta don a kawo zama lafiya ko a kawo ƙarshen wannan yaƙin, shine na cewa Iran ta nuna duniya na cewa tana iya bugun duka wurare masu matuƙar muhimmanci wurin samun petrol da wurin samun gas, abu wanda zai ɓata economy duniya gaba ɗayan shi. Ƙasashen Gulf, Qatar, Emirates, Iraq, amma Bahrain da Oman, wayannan ƙasashe ne wanda suke da man fetur, da Saudiya a cikinsu, wanda suke da man fetur. Kusan kashi 30 na man fetur kin duniya daga wajejen ne yake fitowa ko fiye ma da haka, kuma yana hucewa ne ta wata hanya cikin teku wanda Iran ce take controlling hanyar nan. Tun da aka fara wani yaƙin, Iran ta riye wannan hanyar. Ba nan kaɗai ba, ta je ta fara bugun duka wani port na ƙasashen Larabawa nan da suke kusanta, ta fara bugun kuma wuraren haƙo man fetur. Qatar da abin yayi zahi sai ta daina hidda gas. Qatar ƙasa ce mai gas sosai, sai ta dakatar da hidda gas, gas wanda yake zuwa ma Turawa. A yau ana maganan cewa a Turai gas kuɗin shi ya ƙaru, kuma ma har wasu ƙasashe yanzu suna kuka na cewa in abu ne ya ci gaba za su shiga cikin matsala, kamfanonin su za su tsaya, kenan za a samu babban matsala ta economy. Shine ƙasan Qatar da ƙasan Emirates aka ce yanzu suna ma yi ma amma ƙasar Amurka pression. Har ma shekaran jiya aka ce ita ma Saudiya tana ma Amurka pression dan a dakatar da wannan yaƙin, amma Netanyahu ne yaƙi ya ƙare. Tunda ƙasashen Larabawa yanzu Iran ta bugi yawancin radar wanda suke bugon missile daga bisa. In an kwan biyu, in Iran ta ci gaba da wannan abun kuma ta yi nasara, za su zamanto wa'annan ƙasashen Larabawan gaba ɗayansu ba su da kariya ta sama. Kenan duk inda Iran ta jefa bomb taɓa su zai yi. Shine yanzu Larabawa nan suke ma kansu nasiha, suke so a zo a gyara. Darasin da Iran ta ba duka duniya kenan, kuma mu ci gaba da yi musu addu'a, insha Allah Allah ya ba su nasara a wannan yaƙin. Bayan haka sai muka gani na cewa Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, wanda yau kusan shekaran shi 4 amma Russia tana abun daga dama ta ƙasar shi, ba shi da wani tsaron kirki a ƙasa, wai ya ce yana iya ba ƙasashen Larabawa drone drone na tsaro wanda za su iya tsare su, amma su samu su kama mushi don ya sasanta a tsaye da wuta tsakanin shi da ƙasar Rasha. Amma kuma sai yake cewa wai in yaƙin nan na Iran ya ci gaba, shi ƙasar shi yanzu za ta rasa kayayyakin yaƙin da ƙasashen Turawa da Amurka suke bashi. Ku diba tunanin ɗan shaye-shaye. Ta yaya ne za a ce ka zo ka ce kana iya ba mutane tsaro, amma kuma wai kana kukan in yaƙin nan ya yawa kai ma baka da tsaro? Comedian a bisa mulki shine wannan Zelensky. Melania Trump, matar shugaban ƙasar Amurka. A Majalisar Ɗinkin Duniya an yi wani zama jiya ranar 3 ga wannan watan na Mars na Conseil de Sécurité. Zama ne ake zamna a tantamna na tsaron ƙasa, kuma musamman ma juz'in da ake zama a tattauna na tsaron yara ƙanana. Ita ta je ta shugabanci wannan abu. Amma ƙasar Amurka ita ce ta shugabantan amma wannan Conseil de Sécurité na wannan shekaran. Maimakon shugaban ƙasa ya tahi, sai ya aika matar shi. A ƙa'idance abu ne da ya taka doka, amma ba shi ne ya dame mu ba. Melania Trump bata taɓa riƙe wani muƙamin ofishi a ƙasar Amurka ko ma a ƙasar ta ba. Amma el model ce ta samu ta je ta shiga Amurka, Trump ya ganta ya aura, tana model kinta. A haka ne ta je Majalisar Ɗinkin Duniya ta shugabanci a tattauna da ake na kare yara, a lokacin da ƙasar Amurka da izinin mijinta, ita wannan Melania Trump, suka kai hari a ƙasar Iran, suka kashe ƙananan yara mata a lakwal da suka kai hari. Yaran nan tsakanin shekara 7 zuwa shekara 12, yara 161 suka kashe a wurin, banda shekara 3 da suka yi suna fatattaka amma yara da mata a Gaza. Wai ita ce ta je ta zamna tana shawaran ya za a yi a kare yara mata, kusan da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya amfaninta ya ƙare. Daga ƙarshe kuma, amma a cikin Turan ma akwai ƙasashe masu hankali. Ƙasar Spain Ta yi duka abin da za a yi, ta ce ita ba za ta bar ma Trump ba ya yi aiki ko da sojawanta ko ya aiki da wurare nata na cikin ƙasanta na sojawa don aje a kai wani har-hara a Iran, ko ma su ba da dama a bi ta sararin samaniyan su don a kai ma Iran, suka ce ba su yi. Shugaban ƙasar Amurka ya rikice, ya zo yana zage-zage, ya ce cewa Spain daman ba su da amfani, shi ba buƙatan su yake, wane ne da wane ne ba. Ya ce kuma ya ba hukumar shi umarni su dakatar da duka wata yarjejeniya ta kasuwanci da suke da tsakanin Amurka da Spain. Wannan ita ce kullum strategy shugaban ƙasar Amurka Trump. Zai sa ka yi abu, in ka ƙi sai ya tsorata ka. In kuma ya ga tsoron baya iya ma, ba zai iya tsorata ka ba, kai ma babban kanka ne, sai ya ce ya sa maka takunkumi na kasuwanci, tunda shi a ganin shi shine yake mulkin duniyan gaba ɗaya, kuma ƙasashe ne suke buƙatan shi, ba shine yake buƙatan su ba. Ita kuma Spain da ta maida mushi, sai ta ce to ta umarci dukka wani soji da dukka wasu kayayyakin sojawan ƙasar Amurka wanda suke cikin base su daban-daban, ko a Spain ko a waje, suka ce Amurkawa su kwashe kayan su su bar wurin. Wani abu ne wanda ya kamata mu jinjina ma ƙasar Spain gaskiya dai kam. Har lokacin ma da aka kama Maduro nan, ta hito ta ce wannan abu ne wanda bai kamata a ƙasar Amurka ta yi ba. Ga sunan a cikin ƙasar Turawan akwai ƙasa dai masu hankali wanda ba su yarda ba da wannan mulkin mallakan, ko kuma alal aƙalla dai suna bin dokokin da aka sa su a Majalisar Ɗinkin Duniya don a kare tsaro a cikin duka duniya kuma a yi adalci ga sauran ƙasashe. Ana nan ci gaba da yau bama-bamai ta kowane gefe, su Iran suna kaiwa, su ma dai Turawan suna kaiwa, amma zan mu gani tare da shishige da aka ce musamman ma ƙasar Rasha, Putin yana tattaunawa da gefen Iran kin da gefen Amurkawa nan da abin nan ya zo ƙarshe. Su ma China suna neman su nemi su gyaggyara ta harkan diplomasiya, duk da cewa Iran ta ce China ta kama mata ba da shiga yaƙi ba, amma tana ba ta bayanai, tana ba ta renseignement, kuma kafin wannan abu ya faru ta aika mata kayayyakin yaƙi wanda sun kama mata a wannan abun, suka ce cikin ƙasashe da suka kama musu. Zan mu gani amma menene zai ci gaba da faruwa. Fatan kullum ƙarshen wannan yaƙi muke, kuma fatan insha Allah zaman lafiya ya zo da kuma nasara ga ƙasar Iran kenan da ta zama ƙasar musulmi kaɗai wanda take kare a gaske addinin musulunci. Sai mu haɗu da ku da ƙaro labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.